أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa mu'minai masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Alwahada TV, muna ƙare muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan zama za mu kalli wato hidima ga al'ummar musulmi, wato shine unwanin wannan, wato wannan babi ɗin, ma'ana hidimatul musulmi, hidima wa al'ummar musulmi. A matsayinka na musulmi, da me kake hidimta ‘yan uwanka musulmi, ‘yan uwanka, kai har ma wanda ba musulmi ba, wace irin hidima kake gare su? Daga cikin irin waɗannan wato babuka akan wannan abin da ya shafi hidima ga al'ummar musulmi, akwai hadisin da aka rawaito daga Amirul Mu'minin Aliyu bin Abi Talib alaihi salam, daga Abil Mu'tamar au Abul Mu'tamir, ƙala, yake cewa: Sami'tu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wato ya ji manzo mai tsira, ya ji Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, wanda shine halifan manzon Allah na farko, wato imami na farko daga imaman Ahlul Bait alaihi salam guda 12. Shi wannan wanda aka rawaito daga gare shi yake cewa ya ji shi Imamu Ali yana cewa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Ali yana cewa ya ji, yana cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi yana cewa, ko ya ce, ayyuma muslim khadama qauman minal muslimin. Kowane musulmi ya hidimtawa wasu jama'a daga cikin musulmi, wato babu wani mutum musulmi da zai hidimtawa wasu al'ummar musulmi illa a'tahu Allahu mithlu adadihim khuddaman fil janna. Face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi adadin waɗannan mutanen. Me Allah zai ba shi? Khuddaman fil janna, masu yin hidima cikin aljanna. Wato idan mutum ya hidimta ‘yan uwansa musulmi, adadin mutanen da ka hidimtawa, to adadin waɗannan mutanen Allah zai tanadar maka masu yi maka hidima a gidan aljanna. Wato kamar ma ka shiga aljanna. Wato in Allah ya karɓi wannan aikin naka, ya zama cewa kana cikin aljanna, to adadin waɗannan mutanen da ka hidimtawa saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai samar maka da adadin waɗannan mutanen masu yi maka hidima a cikin aljanna. Wannan kyauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma garaɓasa ce gare mu. Idan Allah ya ba mu ikon yin hidima ga al'ummar musulmi, mu hidimta musu. Hidima abu ne mai faɗi. Ka hidimta musu da abin da Allah ya hore maka. Me Allah ya hore maka? Ilimi ne, karantar da su, sanar da su abin da ba su sani ba. Dukiya ce, ciyar da su, kawar musu da damuwa. Kai shugaba ne, za a sa ka a gaba don neman wani abu, to tsaya musu a gaba. Kai malami ne a cikin jami'a, taimaka wa ɗalibanka, taimaka wa waɗanda kake karantarwa, wuce musu gaba sun cimma gaci. Dattijo ne kai a cikin unguwa, tsaya kula da ‘ya'yan al'umma, ko yi musu nasiha ko faɗa ko wani abu da ya kama da haka. Duk dai wani abu da yake hidima ce ga al'umma, ko gyaran aikin gayya, sharan kwata, sharan, duk dai gashi nan hidima dai ga ta nan da faɗi, duk abin da yake hidima ce ta Allah da ma'aikin Allah, to hidimta musulmi. Adadin waɗannan da ka hidimtawa suka ji daɗi, to in Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan hidimar taka, zai tanadar maka adadin waɗannan mutanen a cikin aljanna, kai kuma su taimaka hidima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon hidimta al'ummar musulmi. Allah ya azurta mu da waɗanda zai samar musu da masu yi musu hidima cikin aljanna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.